Ne ko kuma kana da wani file ne ko kuma wata folder da kake son baka son wannan folder wani ya shiga ya ga me ke cikin wannan folder, to kai tsaye ga application mai suna security folder. In dai har kana da folder, to kai tsaye zaka saka mata security da wannan application din. Kai tsaye ka biyo mu ga yadda wannan application din yake. Yanzu mun shigo cikin application din ne, ga nan zamu zaɓi yaren da zamu yi amfani da shi. Ga nan yaruka ne da dama, ga su nan. Yauwa, mun zaɓi English. Kai tsaye zamu taɓa wannan allowance access ɗin nan, zamu ba shi access. Ga nan da kyamara da kuma file ɗin mu. Yauwa, kai tsaye zai nuna mana cewa me creating na pin kamar haka. Ga nan mun creating na pin, mun yi confirming ɗinta. Kai tsaye a cikin wannan application ɗin, ga nan ya ce mu using da Gmail ɗin mu. Yanzu ga nan mun zaɓi Gmail guda ɗaya, mun yi using da shi. Ga nan input automatic. Yauwa, to gashi nan yanzu kawai mun zaɓi wannan, mun yi clicking na OK. Kai tsaye sai mu clicking na next ɗin nan. Da zarar mun yi clicking na next, ga nan ya riga ya kawo mu nan wajen, amma da ba za mu skipping ba. Ga nan wannan picture na wannan application ɗin, ga nan shi ma safe ne, za mu iya ajiye komai da komai muke so. Yauwa, start. Yau gashi nan ya shigo da mu. Ka gani nan wajen za mu iya shigo da file kamar na hoto haka, na bidiyo, na audio, na kamar all file haka, zip code da zip file da dai sauransu, da kyamara haka, gashi nan da sauransu. Yau za mu taɓa wannan photos ɗin kamar haka. Dukkanin wani abu da ya kasance na folder ne, ga nan za mu iya yin generating ɗin shi haka. Kamar yanzu ga nan folder ce ta hotunan nan haka, ina so in shigo da ita nan wajen, zan yi clicking nan wajen, sannan in clicking na good ɗin, gaba ɗayan su zai muni wannan ɗin su. Ga nan ya shigo mun da wannan hoton nan wajen. Yauwa, to za mu fito daga ciki. Ga nan za mu zo nan wajen gaba ɗaya kamar all file ɗin nan kamar haka, zai nuno muni dukkanin wasu foldoji da suke cikin wayata. Zan yi clicking na button ɗin, ga nan suna nuna muni. Da zarar na clicking ɗinsa, ga nan wajen ya nuna mani dukkanin wasu foldoji da muke da su. Nan kai tsaye zaka iya zuwa Play Store ka ɗauko wannan application, ko kuma zaka iya, idan kana kalla ne a shafin mu na YouTube, kai tsaye zaka iya taɓa description na wannan bidiyon, zaka ga link ɗin wannan application ɗin, kuma sannan zaka iya amfani da shi. Ga nan zan iya cire daga dark web. Idan kuma kana kalla ne a shafin mu na internet, idan kuma kana kalla ne a shafin mu na TikTok, kai tsaye zaka iya zuwa Play Store ka rubuta security folder, kai tsaye za ka yi amfani da wannan application. Kar ka manta ka yi following, ka yi liking. Mun gode, sai mun haɗa bidiyo na gaba.